Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka za a kashe 'yan ta'addan da sojojin ƙasar Nijar suka kama. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon ya kamata duk wani ɗan ƙasar Najeriya ya saurara da kuma ɗan ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka saurari cikakken rahoton a dangane da lamarin da 'yan ta'addan Nijar suka kama da 'yan Najeriya. Inda a yanzu haka mai sauraro a yanzu haka ka san cewa sojojin Najeriya sun jinjina wa sojojin ƙasar Nijar bisa ƙoƙarin da suka yi na kama 'yan ta'addan Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa babban ɗan ta'addan da suka kama ya kasance wanda ya addabi Najeriya ne, ita kuma Nijar ta yi wannan ƙoƙarin ta cafke shi. Inda a yanzu haka an turo saƙon gaggawa zuwa ga mutanen Nijar da Najeriya akan waɗannan 'yan ta'addan da aka kama. Inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe domin ku saurara ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda ka sani mai sauraro dai, sojojin ƙasar Nijar sun kama babban ɗan ta'addan Najeriya, wanda a yanzu haka 'yan ƙasar Najeriya sun fito suna tsokaci akan cewa a hukunta shi a ƙasar Nijar, domin kuwa idan an kawo shi Najeriya ba za a hukunta shi ba, sakinsa za a yi. Inda mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna ta ƙorafi a kan rahoton, inda a yanzu haka ga cikakken saƙon ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda lamarin ya kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa 'yan Nijar Group ilimin addini kishin Nijar. Ina ma kowa fatan alkhairi. Da Allah zan tura wani ɗan saƙo, tsokaci ne, duk wanda ya saurare shi to yana iya tura shi har a wa'anda muke so su ji su yi amfani da shi. Abin da muke so mu ce shine a cikin wannan magana da za mu yi, Nijar ta fara kama manya-manyan ɓarayi. Na farko, shugabanni na Nijar da sojoji wa'anda ake ba bindiga su je bakin daga, sai sun ƙara dagewa wannan frontier ɗin gaba ɗaya wanda yake iyakan Nijar da Najeriya ko iyakan Nijar da Kwatano. Lalle lalle sai an ƙara sa tsaro, duk matsayin kilomita 1 ko 2 akwai jami'an tsaro, sannan kuma akwai na'urar da za a dinga ganin abubuwan da ke cikin, ko da cikin Najeriya ne ko da cikin Nijar ne, irin matsayin kilomita 50. Sama da wa'annan mutanen da kuke gani, in dai aka kama musu mutum guda, to nema suke sai sun zo sun ci galaba ta ma'aikata, da ikon Allah ba za su ci nasara ba a ma'aikatan Nijar. Na farko kenan. Sannan na ji ministan tsaro na Najeriya yana maganar cewa a ba su wannan 'yan ta'adda da aka kama su yi musu hukunci, daman suna neman su. Dan Allah, dan annabi, shugabannin Nijar, kakku ba wa'annan mutanen wa'annan 'yan ta'adda. Saboda shugabannin Najeriya ba talakawan Najeriya ba ne gabansu. A'a, ƙudurin da suka ɗauka na su cika ma Turawa gurinsu ya fi ƙarfin talakan Najeriya. Sun fi son su cika ma wa'annan Turawa gurinsu, ba su son su ba Turawa kunya, amma suna son su ba 'yan ƙasar su kunya. Wallahi wannan tsatsar tsaron da ta faru a Najeriya da manyan shugabannin Najeriya take ciki, shi ya sa kaga wannan abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Talakan Najeriya ba ya gaban shugabannin Najeriya. Muddin inda yana cikin shugabannin Najeriya, da wallahi sun ɗauki mataki a ƙaramin lokaci an daƙile. Ta ya za a yi ƙasar da ke da Sojoji 250,000 ko kusan 300,000. A ce 'yan ta'adda sun kafa sansanoni sama da guda 600 a cikin ƙasa, kuma wai ana ta kwatance, wai ba a san inda za a kama su ba. Ana amfani da banki da ATM. Yau in aka yi ma transfer kuɗi by mistake, a akawun ɗinka aka turo kuɗi baka sani ba, sai an yi tracing ɗinka har inda kake, sai an zo an anshi kuɗin nan. Ta ya za a ce 'yan ta'adda suna amfani da POS su zo su cire kuɗi kuma ba a bi ƙididdiga ba, da sa hannun gwamnati ake ta wannan ta'adin? Duk gwamnan da ya hau idan ya ce ba zai ba wannan shugabanni haɗin kai ba, to sai sun kashe shi, ko kuma ko sanata ne ko kuma wani babban soja ne, in bai ba da haɗin kai ba ga wa'annan gurɓatattun shugabanni wanda ba a san sa a ƙasashe. Babu ƙasar da ke fata ta sami irin wa'annan shugabanni na Najeriya, saboda Najeriya ma ba a buƙatar su, su dai sun hau ne zummin buƙatar su. Amma wallahi in aka ba su wannan ɓalere ɗin nan ko kacalla, wallahi sakin shi za su yi, wata maƙarƙashiyar za su azo. Gurin da suke gani bai cika ba. Ai tunda suka ce za su yaƙi Nijar, kuma Turawa suka ba su goyon baya suka sa su aikin, shine suke nema sai sun cika aikinsu. Ai wa'annan 'yan ta'adda da kuke gani suna zawwa, akwai sa hannun manya ciki. Ba su kaɗai ba ne za su yi a kirarin su taho. Bindigogi da suke samu manya-manya, ta ina suke samun su? Walo ba ya yiwuwa a ce ka riƙe makamai, ka kafa sansani mai jigida, ba AK ba, ka kafa sansani kun kai ku 100 ko 50, a ce gwamnati ba san inda kuke ba a local government. Kowace local government ai a ƙididdige take, tana a ƙididdige ne. Yau da talakan Najeriya zai shiga gidan mai kuɗi ya ɗauko waya ko ya anso kuɗi, wallahi duk inda yake sai an kamo shi. Amma a ce wai 'yan ta'adda za su shigo gari, babban gari, su shigo su 200 tun daga safe har yamma suna cin karensu babu baka, babu jami'in tsaron da ya kai ɗauki. Tun daga nan za ka san cewa Najeriya sai dai Ubangiji Allah ya kawo mata sauƙi, amma shugabanninta ba mai ƙaunar talakawan ƙasa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda 'yan Najeriya suka fito suna tsokaci a kan lamarin kama babban ɗan ta'addan Najeriya da aka yi da kuma yadda ya kamata a yanke mai hukunci, inda a yanzu haka 'yan Najeriya sun bayyana cewa ba a kawo shi, bai kamata a kawo shi Najeriya a hukunta shi ba, domin kuwa za a sake shi. Hakan ne sa a yanzu haka 'yan Najeriya suke roƙon 'yan Nijar akan cewa kada su hauro da wannan babban ɗan ta'addan Najeriya, domin ba za a hukunta shi ba, kamata ya yi a hukunta shi a can, domin kuwa za a sake shi idan ya zo nan. Wannan ƙalubalen shi mutane suke ta tsokaci a kai, akan yadda a Najeriya take tafiya na halin abubuwan da ba su wakana ba ake aikatawa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan rahoton? Kai ma kana goyon bayan a kashe waɗannan 'yan ta'addan da aka kama a ƙasar Nijar ɗin, ko kuma a sake su su dawo Najeriya? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.